Barka da zuwa wannan channel mai albarka. Ku danna subscribe, sannan sai ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin bidiyon mu a koda yaushe da zarar mun ɗora. Mun gode da kasancewa da mu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على عين ذاتك الذي تفرع منه الجميع وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Uwa, barkanmu da wannan lokaci insha Allah ta'ala. Ga nan ci gaban karatu mana insha Allah. Misali, sai ka zuba ƙasa akan niyya kamar haka: shin zan samu kuɗi? Lallai, wato kana so ka gane a yau ranar yau za ka iya samun kuɗi? Wato in ka buƙaci sanin haka kenan, kake so ka sani bi iznillahi ta'ala. To mutum in ka yi haka, sai ka fitar da ramli da niyyar hakan, sai ka ƙirga buɗaɗɗun ɗigongunan ummahatu, wato buɗaɗɗun ɗigongunan ummahatu gaba ɗaya. Ina ji ‘yan uwa sun fahimci ai ɗigongunan ummahatu buɗaɗɗu. Ummahatu su ne guda huɗu da ake fara zubawa nan daga taurari guda huɗun nan, daga gidan ɗaya zuwa gidan huɗu su ne ummahatu. Koma guda nawa, koma wani irin taurari ne ya sauka gidan, sai ka buɗe, sai ka ƙirga buɗaɗɗun taurari. Misali, sai gidan ɗaya ka samu ɗariki, gidan biyu ka samu jama'a, gidan uku ka samu bayada, gidan huɗu ka samu rayya. Misali, kaga tun da gidan farko ka samu ɗariki, kaga gaba ɗaya tauraron ɗariki buɗaɗɗu ne, sai mu ce huɗu. Sai gidan biyu ka samu bayada, ka samu jama'a, kaga babu wanda yake buɗe. Sai gidan uku ka samu bayada, kaga ɗaya ne yake buɗe, mu ce biyar. Sai gidan huɗu ka samu rayya, kaga uku ne yake buɗe, sai mu ce nawa kenan? Sai mu ce takwas kenan. To a haka ake ƙirgawa. To idan ka fitar da ƙasan kai ka ƙirga umma da niyan haka, sai ka ƙirga adadin buɗaɗɗun ɗigunguna na ummahatu. Idan ka samu, idan ka riga ka samu, sai ka fara ƙirgo su daga gidan ɗaya. Idan lissafin ya tiƙe maka, sai ka duba tauraron da yake wannan gida. Idan ya zama sa'idi to za a samu, idan kuma nahisi ne to ba za a samu ba. Misali, yadda muka kwatanta yanzu, a misali da ka zuba sai ka samu kamar yadda muka faɗan nan, kaga ya zama guda takwas. To sai ka fara irga daga gidan farko, kaga har zuwa gidan takwas ne ɗigongunan zai ƙare. To har yanzu dai misali sai ka samu waton ƙabla karija a gidan takwas, kaga ba sa'idin tauraro ba ne, kuma ya sauka ba a sa'idin gida ba. Kaga sai mu ce me? Sai mu ce ba za ka samu ba, saboda gidan ma ba sa'idi ba ne, sannan tauraron ba sa'idi ba ne. Kaga sai a cire tsammani, yau kan ba abin da za a samu. Kuma na gaba mu yi bayanin akan gidaje sa'idai da nahisai ba ko. To bari mu yi yanzu shine misali yadda gidajen suke. Gidan ɗaya gida ne na mumtazaji, gidan kausaji kenan. Gidan biyu sa'idi, gidan uku sa'idi, gidan huɗu sa'idi, gidan biyar gida ne na mumtazaji, gidan shida mumtazaji, gidan bakwai nahisi, gidan takwas nahisi, gidan tara sa'idi, gidan 10 nahisi, gidan 11 mumtazaji, gidan 12 sa'idi, gidan 13 mumtazaji, gidan 14 shi ma gidan 14 nahisi, gidan 15 mumtazaji, gidan 15 sa'idi, gidan 16 mumtazaji. To kun ga yadda gidajen suke kenan. To a gurguje, misali idan kuma nahisi ne to ba za a samu ba. Ta wace Hanyar kuɗi, wato ta wace hanya kuɗi za su zo min. Yauwa, idan ka buƙaci sanin haka, in ka bincika ka ga za ka samu waton tauraron ya sa'idi ne kuma ya sauka sa'idin gida. To sai ka duba ka gani, idan ka ga idan kana so ka san cewa ta wace hanya kuɗi za su shigo maka, sai ka ƙirga waton tosassun ɗigunguna da buɗaɗɗu na ramli gaba ɗaya. Ɗigunguna wanda suke rufe da wanda suke buɗe gaba ɗaya. Abin da ka samu sai ka raba da bakwai bakwai, waton sai ka dinga ciccire bakwai bakwai. To abin da ya saura sai ka raba, sai ka waton sai abin da ya rage sai ka yi hukunci da wannan abin da ya rage ma, da wannan bayani da za mu yanzu kenan. Idan ɗaya ne ta rage, to za a same su ne ta fuskar wani basarake, ko mai mulki ko wani babban matsayi. Idan kuma biyu ne ta rage, to ta fuskar mata za a samu. Idan kuma uku ce ta rage, to ta fuskar wato rubuce-rubuce ko wallafe-wallafe, wato littafi kenan. Idan huɗu ce ta rage, to ta fuskar safara ko tafiye-tafiye za a samu kuɗin. Idan biyar ce ta rage, to ta hanyar gado, hanyar gado mutum zai samu kuɗin. Idan shida ne ta rage, to ta hanyar saye da sayarwa ko kasuwanci za a samu wannan kuɗin bi'iznillahi ta'ala. Idan kuma bakwai ce ta rage, to ta hanyar haramin za a wato ta hanyar haramun za a samu kuɗin bi'iznillahi ta'ala. Sannan za mu ci gaba da bayaninmu na gidaje insha Allahu. Wannan muna cikin bayanin ne muka kawo wani hukunci. Yawwa, gidan uku, irin abubuwan da wannan gida ya ƙunsa su ne: gida ne na 'yan uwa maza da mata da surukai da makusanta da maƙota. Yana nuna 'ya'yan abokai da abokan 'ya'ya da soyayya. Sannan kuma yana nuna labari da canjin gurin aiki ko tashi daga wani guri zuwa wani guri, da kuma harkoki da tafiye-tafiye da kuma kusan da kuma na kusan, wato na kusa da kuma na nesa, da kuma alƙawari babba. Kuma yana nuna takarda da jarida da waton alaƙoƙi tsakanin ƙasa da ƙasa insha Allahu ta'ala. Sai kuma gidan huɗu, abin da wannan gida ya ƙunsa, gida ne na iyaye maza da mata da ƙasa da matsuguni da kuma waton gadayya da duk wani abu da ya shafi iyaye. Sannan yana nuna ƙasashe da filaye da kanzi, yawa da kanzi da ɓoyayyun sirrika da gurin mai duhu. Sannan yana nuna, wato yana nuna aƙibar wani abu ta kusa, wato ta kusa-kusa da dukiyar ɗan uwa da 'yar uwa. Sannan na farko da magautan iyaye.
Insha Allahu. Da kuma cututtukan abokai da bayi da cinikayyar magidanta. Sannan yana nuna waton jam'iyyoyin da kuma ƙungiyoyi masu gaba da kuma hukumomin ƙasa da waton dokokin waton mahalicci da gidaje bi'iznillahi ta'ala. Dokokin mahalicci da kuma muhalli da gidaje. Sannan gidan biyar, abin da wannan gidan ya ƙunsa shine irin abubuwan da wannan waton gida ya ƙunsa shine gida ne na waton gida ne na motsin rayuwa, gida ne na motsin rayuwa da halaye da suka shafi sa'a ko waton rabo na rayuwa. Sannan yana nuna soyayya da waton farin ciki da haihuwa da jin daɗi da farin ciki da kyautaccen da waton kyaututtuka kenan da tufafi da saƙonni da labari. Sannan yana nuna ko da waton ko da kuma caca da jingina da gasar dawaki, waton guje-guje na dawaki da kuma guje-guje da raye-raye, waton raye-raye na waƙoƙi haka. Sannan yana nuna bukokin ƙasa da farashin abincin ƙasa da halayen al'umma da ma'amalolin na yau da kullum. Sai gidan shida, irin abubuwan da wannan gida ya ƙunsa su ne gida ne na cututtuka da baƙin ciki, irin waton irin ɓacin rai da kuma ɓacin rai da shikan aure da cututtuka na gado. Sannan yana nuna ɓarayi da 'yan fashi da hukuma da waton ƙaryace-ƙaryace da dabbobi da bayi. Kuma yana nuna waton alaƙoƙi tsakanin makusanta da mahaifin matar aure da ɗan uwa, waton da ɗan uwan uwa da 'yan uwar uwa. Sannan yana nuna mutuwar aboki da maƙiyan mazaje da mataye masu aure. Sannan yana nuna waton al'ummar 'yan jaridun ƙasa da ma'aikata da waton rundunar yaƙi, insha Allahu ta'ala. Sai kuma bayani akan cuta. Bari mu dakata a nan, sai kuma mu sake ɗaurawa bi'iznillahi ta'ala.
Barka da zuwa wannan channel mai albarka. Ku danna subscribe, sannan sai ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin bidiyon mu a koda yaushe da zarar mun ɗora. Mun gode da kasancewa da mu.